بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون
Ɗauka ya ba da, inda ya ba da dan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce wallahi tasaddaqu, tasaddaqu min kasbin tayyib, ku ba da sadaka daga cikin dukiya wanda take tsarkakekkiya, dan inna Allah ta'ala la yaqbalu illa tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓa sai abin da yake da tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ba da sadaka, zai ba da abu ɗan kararrami ɗan kaɗan, amma Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa, summa yurabbiha li sahibiha, sannan sai ya daidaita, ya rene ta wannan sadakai ta yi ta haɓaka ga mai ita, kama yurabbi ahadukum faluwahu hatta takuna mithla al-jabal, ma'ana kamar da ɗayan ku kenan in dukushin dokin sa har ta kai kamar matsayin girman dutsen Uhud. To amma wanda ya ba da dukiya dan riya fa, ya ba da dan riya, a gobe ya kamata ya shiga aljanna, amma saboda riya shikenan baya da ladan komai a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga misalin shi kamar misalin wannan mai gonan ne, ga ta ta yi banya, ta yi komi, ta ga inda ya kamata a ci ribarta, to kuma ta zo ta ƙone. Shi ma haka nan gaba ɗayan sai abin ya kai haba mansura. Haka kuma wanda ya ba da dukiyar shi kuma ya yi gori, shi ma kaga abin ba zai amfane shi ba. Gashi nan ya yi aiki ne na Allah wanda ya kamata a tsira da shi, amma sai dai ya goranta wa ne, ya cutar da wani wanda ya ba, to a yanzu ba za su samu amfanin ta ba a gobe ranar tashin alkiyama. To shi yasa a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazalika, haka ne lamarin yake, yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kamar yadda aka ambata muku haka Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allakum tatafakkarun, domin ku kasance daga cikin masu tunani, ma'ana domin ku wa'azu kuma wa'azi ya yi muku amfani. Akwai wani asar da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Umar dan Khattab, Allah ya kara mashi yarda, aka ce qala Umar bin al-Khattab yawman li ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab lokacin da wannan aya ta sauka, shikenan sai tara sahabban manzon Allah. Aka ce a wata rana ne yana cikin karantar da su, yana ma zamanin yana khalifa ne, sai yake ce musu wai fi matarawna hazihi al-aya nazalat, shin ko za ku iya gaya min wannan ayar ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin, akan wane ne ta sauka, akan me Allah subhanahu wataala ya saukar da ita? Qalu, suka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzon shi ne suka sani. Yace ku gaya mana wai kun sani ko ku sani ba? Suka ce Allahu wa rasuluhu. Yace ba dabara nake so ba. Aka ce har sai da Umar ya fusata, fa ghadiba Umar, ran shi ya ɓaci, ya ce qulu na'lam aw la na'lam, magana karatu ce, ku ce kun sani ko ku sani ba, amma ba magana Allahu wa rasuluhu alam, Allahu wa rasuluhu alam ba. Kenan nan babu ne wanda yake na fagen karantarwa, so ake kawai ka faɗa in ka sani, in baka sani ba kenan sai a sanar da kai. Qala Ibn Abbas, a lokacin Abdullahi dan Abbas yana zamne a cikin sahabbai, kasan shi yana da ƙananan shekaru. To shine sai ce ma Umar dan Khattab, ya ce ya amiral mu'minin, ya ce wallahi fi nafsi minha shay'un, ni na san wani abu game da wannan ayar, amma dai da na jira ne shi nake ko wannan manyan za su faɗa, saboda ba su faɗa ba. Fa qala Umar, sai Umar dan Khattab ya ce yabna akhi, ya kai dan dan uwana, qul wala tuhaqqir nafsaka, ka faɗa kawai in ka sani, kar ka kaskantar da kanka. Ma'ana harkar ilimi baiwa ce da Allah subhanahu wataala yake ba wanda ya ga dama. Kila ya zama kai ga dan ƙarami, kai da ka sani su sani sai su karu da kai. Ai da sha'anin kuɗi da sha'anin ilimi kowa sani Allah ne kawai ke kyauta ya ba da. Eh, gaban ka za a yi yaro kana gani sai ya kuɗi, gaban ka za a yi yaro kana gani sai ya haddace alqur'ani, kai kuma har yanzu baka iya suratul Fatiha da kyau ma, inda za a tace ka kenan dole sai ma dai sallar ka dai haka nan ne take tahiya. To da haka sai ce ka faɗa. Wa qala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas Allah ya kara mishi yarda ya ce darabat masalan, wannan aya ta buga misali ne bi amalin li rajulin ghaniyin ya'malu bi ta'ati Allah thumma bu'isa lahu shaytan fa amila bil ma'asi hatta ahraqa amalahu. Yace wannan ayar ta buga misali ne saboda aiki na wani mutum wanda yake mawadaci, da yake aiki saboda Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana ayyuka ne yake ta yi dan Allah, yake ta yin ayyuka dan Allah, yake ta yin ayyuka dan Allah, har sai da ya tsufa shekara 60, shekara 70, shekara 80, to kuma shikenan sai aka tuso masa shaitan ya zo ya same shi. Fa amila bil ma'asi, sai dawo yake aikata ayyuka wanda suke na sabon Allah. Ma'ana ya ci gaba da cewa to fa tunda yanzu rayuwar ta zo ƙarshe ya kamata a dan more. Ma'ana sai bar duk abubuwan da yake na alkhairi, sai ci gaba da aikata ayyuka wanda suke na sabo, har ya je ya durmiyar da ayyukansa, ya kona ayyukansa gaba ɗaya. Yace ni haka nake gani Wannan ayar misalin da take buga mana kenan. Umar dan Khattab ya ce wallahi ni ma babu abin da na fahimta saboda abin da ka fahimta. Allah ya kara mishi da Abdullahi dan Abbas. Hibrul umma kenan. Manzo Allah da ba ya mishi addu'a ya ce Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wil. Allah ka sanar da shi addini kuma ka fahimtar da shi fassara ta Alqur'ani. Akwai wata magana ta Imam Al-Hasan Al-Basri ya ce wallahi wannan misalin kaɗan ne masu fahimtar shi daga cikin masu hankali, kaɗan ne ake samun masu hankalta wannan. Yace shekun Kabiru, dattijo tsoho, ta'ufa jismuhu, jikin shi yayi rauni, wa kasura sibyanuhu, ƴaƴan shi sun yawaita, abkara ma kana ila jannati, lokacin da yafi tsananin buƙatar gonar shi da amfanin da ke ciki, faja'a hal isaru, sai ya zamanto iska mai kuna wanda ke cikin shi akwai wuta, fa haraka kawai sai kona wannan gonar. Kenan kaga wa inna ahadakum, ya ce wallahi ɗaya daga cikin ku wallahi abkara ma yakunu ila amalihi, wallahi zaka buƙaci wannan aikin da kai a gobe ranar tashin alkiyama, amma kash kai riya a ciki. Wallahi zaka buƙaci wannan aikin da kai gobe ranar tashin alkiyama, sai dai kash kai gori a cikin aikin da kai. Yace wallahi zaka buƙaci wannan aikin da kai a gobe ranar tashin alkiyama, sai dai kash ka cutar da wannan wanda kama alkhairi. Yace wallahi zaka buƙaci irin wayannan abubuwan, ka riga ka bata su da ɗayan abubuwan da ake bata ayyuka a nan gidan duniya, kuma in qata ta anka duniya, yanzu duniya ta wuce, babu magana a dawo, ba za a dawo ba. To da haka yan uwa, ashe Allah subhanahu wataala ya ce ay waddu ahadukum, yanzu ɗayan ku yana so. Kaga ay waddun nan, tunda mun ji fassara ta ɗaiɗaikun kalmomin ayar, kaga a istifhami, ay waddu ahadukum, shin ɗayan ku na so? Da aka ce wannan istifhami ne wanda yake na fayi, ma'ana korewa ne Allah subhanahu wataala yi. Ay waddu ahadukum, ay ma yawaddu ahadukum, babu ɗayan ku da zai so a ce ya samu haka. A ce kana da gona ta samu yabanya, tana da komi, jannatun min nakhilin wa anab, ma'ana Allah ya sanya itatuwa na dabine da inabi, an sa mata kowane irin nau'in 'ya'yan itace akwai a ciki, ta kai matsayin yadda ya kamata kawai a ci riba ta, kai kuma kasuwa ba ka iya zuwa ka ɗauka, kuma ga 'ya'yanka ci ma zare shekara 1, shekara 2, shekara 3, babban ne kila ke da shekara 6 ko 7, ba za su iya zuwa su yi komi ba. Kenan ana nan ba je aka girba ba, fa asaba isarun, sai iska mai tsanani ya zo ya same ta, fihi narun, cikin shi akwai wuta, fa hatarqat, sai ta ƙone. Kaga lalle tabbas babu wani ɗaya daga cikin ku da za ce yana son haka. To shi yasa aka ce a nan ai nafayi ne, ai ma ya wadda ahadukum, babu wani ɗaya cikin ku da yake gurin ya samu haka. To kun ga wannan ayar ita ma an kawo ta bayan an yi misali da hani dangane da ciyar da dukiya ta hanyar gori da kuma cutarwa ko kuma ciyarwa ta hanyar riya. Sai Allah ya ce ay waddu ahadukum, shin yanzu ɗayan ku yana guri an takuna lahu jannatun min nakhil, ya zama yana da janna. Janna ita ce bustan, gona, lambu, wani guri wanda za a zo a yi shimke shimke, a shimka abubuwa wanda suke daban-daban, min nakhilin wa anab. Anan Allah sai ya ce min nakhilin wa anab. Malaman tafsiri sun yi magana, suka ce me yasa Allah subhanahu wataala ya ce min nakhilin wa anab? Kaga ai can gaba an ce lahu fiha min kulli samarat, akwai kowane irin 'ya'yan itace a ciki, da annakhil da al'anab ba sa cikin 'ya'yan itace. Kaga da shikenan sai a bar su, ai su ma suna cikin can. Sai aka ce a nan itinabi ne Allah ya, amma akwai hikima a ciki, saboda duk abin da Allah subhanahu wataala ya akwai hikima a ciki. Anan an ambata annakhil da al'anab saboda duk a cikin 'ya'yan itace babu wanda yake su daraja, babu abin da yake itacen dabino, babu abin da yake anab. Sai aka ce saboda abubuwan da ake amfani da su, in ma ya zama akwai alqut, abin da zaka cika koshi a matsayin abinci, yadda muke cin masara da gero da shinkafa misali, da abubuwa a matsayin abinci. In ma ya zama nau'i na biyu shine abubuwa wanda suke kayan marmari. In ma ya zama abu na uku su ne abubuwa da suke kayan zaki wanda za a sha a ji zaki, ma'ana a ji daɗin su. To aka ce idan ka kalla annakhilu da al'anab duk suna ɗaukar matsayin wayannan abubuwan gaba ɗaya. Za ka iya cin dabino ka koshi ka sha ruwa a matsayin abinci. Shi yasa aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sahur da shi, ma'ana yana yin sahur da dabino ko kuma yin sahur da inabi, kuma sannan yana buɗe baki da shi a matsayin shi na me, na abu haida wanda yake na kayan marmari, yana cikin alfakiha. Sannan kuma in ana lissafa kayan zaki dole za a sa da su a ciki. Kenan shi yasa Allah ya kawo sai ya ce tajri min tahtiha al-anhar, wannan koramu suke gudana a ƙarƙashi. Lahu fiha min kulli samarat, ai a cikin wannan gonar akwai kowace irin 'ya'yan itatuwa. Wa asabahu al-kibaru, sai zamanto girma ya same shi, yanzu jikin shi yayi rauni, baya yin aiki a lokacin da ya kamata ya samu mai tallafa masa. To kuma wala zurriyatun du'afa, 'ya'yan shi duk ma zaune ne, yara ne kanana wanda ba sa iya zuwa su ma su je su yi aiki. Sai gonar ba asabaha isarun, sai ya zamanto kuma iska mai tsanani ya same ta, fihi narun, a ciki akwai wuta, fatar ka sai ta ƙone, sai ya rasa abin da ke da kai a ciki. Yawan zu da shi da 'ya'yan shi ga sunan gajiyayyu gaba ɗaya, kuma suna cikin dima, ba su da wata dabara ko ɗaya. Aka ce wannan misali ne aka buga, duk wanda ya ciyar da dukiya in dai dan riya ne, to wallahi sai gashi gobe abin kawai ya kamata a bashi kilan aljanna, a ce wannan tafi aljanna saboda abin da kai, amma sai a duba a ga yayin riya, To shikenan sai ya zama kamar wannan gonar da bayan ta yi yabanya akwai kowane irin nau'i na itace, sai kuma iska ya kona ta, shi ma kawai sai a maida abin kamar kura abin shekewa. Walman, sannan haka wanda ya gori, ma'ana shi ma wanda ya goranta ko wanda ya cutar, duka ba za su samu amfanin abin ba gobe ranar tashin alkiyama. To shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce ni abin da na fahimta, mutum ne da zai aikata aiki wanda yake nagari, kenan sai kuma a tuso masa da shedan, sai ya aikata ayyuka wanda suke na saban Allah, kenan sai rusar da aikin da ya gaba ɗaya. Da haka yan uwa, idan mutum yana aikata aiki, wannan misali ne aka buga mana, ga mutum da yake da gona, irin wannan gona da ke da komi da komi, ya yi itimadi a kanta, da ita ya dogara gaba ɗaya a rayuwar shi, kuma sai ta zo ta ƙone a lokacin da yake buƙatar ta. To haka wanda ya ce da dukiya dan riya, shi ma ya yi asara a gobe ranar tashin kiyama, ba ya da komi. Da haka ashe in kana aikin alkhairi ma kada mu rudu da ayyukanmu na gari. Abin da ya kamata mu yi iya bakin ƙoƙari, in kana aikata aikin alkhairi ka dawwama kana yi, ma'ana har ka mutu. Babu wani lokacin da za a kai geshi ka ce a yanzu abin da muka yi ya isa. A'a, haka za a yi ta yi. Abubakar ya ce wallahi ba yadda za a yi in samu nutsuwa ko na ga ƙawata ta dama a cikin gidan aljanna, in dai ta kawar hagun ba ta riga ta shigo ba, na ganin tsundum a aljanna, ya ce wallahi ba zan samu yaƙini ba, ma'ana in samu tabbaci ba, zan sakankance ba. Kiran shi sa manzo Allah yake cewa ma'ana mumini baya koshi da aikin alkhairi har sai ya tsinci kanshi a cikin gidan aljanna. To misali kaga a nan mu yi ta ƙoƙari ne, saboda idan misali mutum bai mutu yana yi ba, to zai rushe ayyukansa ne gaba ɗaya. Duk aikin alkhairin da kai a duniya, sai mu duba hadisin Abdullahi dan Mas'ud daga cikin Sahih Bukhari da Muslim: inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha. Annabi ya ce za a samu mutum wani ɗaya daga cikin ku yana aikata aiki da irin na yan aljanna, tabbas ka san wani kawai irin aikin da yake inda ya mutu insha Allah ana kyautata shi dan aljanna ne. Amma saura kiris da littafi ya juya ya dawo yana aikata aiki irin na yan wuta, to shikenan kuma sai ya zama ya mutu akan haka, kuma sai ya shige ta. Ashe ba farkon ba ƙarshen babban abin sa, dan kar a ce an kashe shi a matsayin shi na jarumi, kuma shikenan sai ya shiga wuta. Ga misalin wanda ya ce manzo Allah na karɓi kalmar shahada na musulunta, bai yi wankan janaba ba, bai yi sallah ba, bai san inda alƙibla take ba, kuma annabi ya ce dan aljanna ne, dan aljanna ne. Kenan da haka yan uwa ayi ƙoƙari a dawama a bisa kan ayyuka wanda suke na alkhairi. Shi yasa aka ce bayan Allah na gari kullum abin da suke ƙoƙari suna roƙon Allah ne tabbata. Shi yasa suka ce suna rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ko me kake, Allah kar ka ƙatar da zukatanmu bayan ka shirye. In kana aikin alkhairi ka ci gaba da karantarwa kake, kar ka rudu da abin da kake. Kullum ina karantarwa da sai da rana, a'a, yi ƙoƙari kai dai ka dawo makana ya ka koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ciyar da dukiya kake, ka dawo makana yi. Wani abu kake yi wanda yake na alkhairi, ka dawo makana yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika. To manzo Allah da kanshi yake addu'a Allah ya tabbatar da shi. Da haka aka ce kada mutum ɗaya ya rudu da aikin sa ko kuma mutane su rudu da kai, a mala'iku kuna ƙoƙari kai a irin naku ai wahala gare shi. To a haka Abubakar ya ce sauri a zuciyarka ka ce Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waj'alni khairan mimma yazunnun waghfir li ma la ya'lamun. Kai sauri a zuciyarka in ka ji ana yabanka, ka ce Allah kada ka kama ni da abin da suke faɗa, Allah ka sa in fiye da suke tsammani, Allah gafarta mu abin da ba sani ba, san tsakanin da kai shi suke faɗa haka. Amma kaka yarda wani ya rude ka, ma'ana ya zo yana yabanka. Kenan wannan kuma ya ishe mu misali idan ka kalli wannan aya. Shi yasa Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Lalle haka ne Allah subhanahu wataala yake bayyana muku ayoyi domin ku kasance daga cikin masu tunani. So da dama tunaninka ana buƙata ma'ana ya kasance ya za ka yi ka aikata aiki na gari, shine tunanin da ya kamata kullum mutum yi. In ka aikata aiki na gari, ya za ka nisanci abin da zai rushe wannan aikin? Ma'ana kada ka goranta ma wani ɗaya, kada ka cutar da shi, kuma kada ka je ka aikata aiki dan riya. Kamar yadda wannan ayoyi suka tabbata, akwai hadisi da ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, manzo Allah yake cewa mutum uku ba sa shiga aljanna. Daga cikin manzo Allah ya ce akwai almannan, wanda yake in yayi alkhairi sai ya goranta ma mutane. Akwai al'aqul walidai, wanda yake saba ma iyayen shi. Akwai kuma mudminu khamri, wanda yake dawama yana shan giya. Wayannan dukkan su ba sa shiga cikin gidan aljanna. Kenan ƴan uwa, idan mutum ya aikata alkhairi ya bata, wannan ana magana wanda ya aikata alkhairi ne sai bata. To ina wanda bai aikata alkhairi ba kwata kwata? Wanda ma shi kwata kwata bai aikata alkhairi ba. Wallahi in kana kallon rayuwar wasu mutane sai ga wani yana rayuwa kamar ba zai mutu ba. To mutum ya shekara 60 an ba shi matsayi, ya zo yana sata dukiyar jama'a. Yanzu tsammanin ka wannan yana tunanin zai mutu? Shi kuma ya san cewa wani shekarun da ya kai 65, 70, ya san lahirar nan ko a ƙasa ake zuwa shi ya kusa isa. Amma a lokacin kuma yake aikata ɓanna. Kaga dan cijo dan shekara 60 yana yin zina. Wanda ya kai shekara 60 wallahi baya da wani uzuri da zai ba Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ya riga ya faɗa a hadisi ingantacce, a amaru ummati ba mai da 60 ila 70, shekarun al'ummata tsakanin 60 kin nan zuwa 70, ma'ana kaɗan ne masu wuce haka. Kenan mutum yana dab da lahira amma kuma yana aikata abubuwa wanda suke na sabon Allah. Da haka babban abin da ya kamata Mutum ya dage ya iya bakin ƙoƙari ya aikata ayyuka wanda suke na alkhairi ga kansa, kuma ya dage, ma'ana kada ya sa shaidan ya cutar da shi. So da dama zaka ma wani aikin alkhairi, amma sai shaidan ya tuso shi kuma sai zo kai ka mai alkhairi, kai ka dora mai sana'a, kai ka koya mai karatu, amma in ya tashi ba wanda zai rena sama da kai. Ai ana samun ɗalibin da ke butulce mu malami, ana samun yaron da yake butulce mu mai gidan shi. To irin wannan dai in ya faru aka ce kai ta addu'a kana kaffa kaffa, kar ma ku yi ka haɗa hanya tare. Saboda me yasa? Kar ka je shedan ya sa ka ka zo ka goranta mai abin da ka mai, ko shikenan ka lalata lahira ka gaba ɗaya. To kuma haka zaka samu ana jarraba mutanen da suke aikata aikin alkhairi ga wasu, sai su butulce musu, kuma sai zuciyarsu ta zabara, ma'ana su ma su zo su mai da martani akan wayannan abubuwa. Kisa da za mu rihe da ita, yan uwa, ku duba fa ku gani, idan mutum ya ki rowa, ya ki ba da dukiyarsa, ko ce zai rowa, to in Allah ya tashi jarraba shi, jarraba shi ake akan dukiyar tashi sai ta lalace. Kuna da kissa ta wayannan yaya da aka ba da labari a cikin Suratul Qalam. Allah subhanahu wataala ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idza aqsamu la yasrimunna musbihin. Kenan a nan ana magana cewa in ba kai ba ne ba ma kake da kuɗin, in gado kai, to da Allah ya ƙoƙari ka aikata aikin alkhairi a ciki. Wasu bayin Allah ne, yara ne kanana, aka ba su dukiya, babansu mai kuɗi ne, sai ya bar duniya. Da ya bar duniya sai suka ce to su wannan kuɗin nasu da wannan gonakin da aka bar musu, su yi ƙoƙari su ɗauka kayan su raba kayan su, ba za su ƙara yin alkhairi ba. Suka dai alkawari kawai ruwa za su. Allah ya ce sai muka jarrabe su kama balawna ashabul jannati za ka samu da yusrun namisun, saboda rantsuwa suka yi, suka ce wallahi za su yi sammako, su yi sauri su je su ɗauki amfanin gonarsu. Fatana da musbihin idza aka samu la yasrimun naha musbihin wala yastasnun, ko insha Allah ba su ce ba. Amma da Allah ya tashi jarraba su, ba za ku hana ba, za ku hana, shikenan sai Allah ya ƙyale su. Shikenan fatafa alaiha ta'ifun min rabbika, sai da suka kwanta bacci da niyyar da asuba za su je su ɗauke dukiyarsu su ɓoye, kawai sai Allah ya aiko mai dawafi, ya yi dawafi ga gonar gaba ɗaya, fa asbahat kasari, ma'ana ta tashi kawai ta ƙone, babu komi a ciki. Fatana da musulmi suka ce in za mu ta muta da asuba kar kowa ya gamu. Ka san mutane da sa ido, da sun gama yanzu mun je sai a fara sare a ce eh kasuwa na ai za su yi kaza, mu ma bari mu je su dan ba mu. Suke kira da asuba suka yi sammako, ani gudu ala harsikum in kuntum sadiqin, ni sammako mu je gonar nan mu ɗauke komai, in dai har da gaske muke za mu yanki. Fantalaqu hum yatakhafatun, Allah ya ce suka fita a ɓoye da jijjihi da asuba. Allah ya dukhulanna al-yawma alaikum miskin, ma'ana wai ka almajiri ya zo yi bara su ɗauki wani abu da Allah ya ba su su bashi. Wa gadau ala haddin qadirin falamma ra'awha qalu inna la, suna zuwa sai suka iske ashe gonar ta ƙone. Da suka iske ta ƙone gaba ɗaya suka ce inna la dalun, kai ba hanya bace ba, ba gonar bace ba, ina ji mun bace, eh mu koma mu sake hanya, ba hanya bace ba. Suna cikin wannan lokacin aka sai aka samu dan dama daman cikin su, qala awsatuhum, ka san yadda lamari ya lalace, to kuma ana samun me? Ana samun mai dan dama dama. Yace alam aqul lakum laula tusabbihun, ban gaya muku ba, nace muku da a ce kun yi tasbihi mana, ma'ana kun samu kun ce za ku yi wani aiki wanda yake na alkhairi a ciki. To shikenan daga nan ne qalu subhana rabbina inna kunna zalimin, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, qalu ya walana inna kunna taghin. Ma'ana sai suka dawo kuma suke zargin junan su, kai ne kace dama ai aje a ɗauke gaba ɗaya, kai ma kai ne kace gaba ɗaya, ma'ana sai ka da ake ta zage zage wa juna. To kullum a cikin lalatattu akwai shiryayyu, kuma kullum a cikin shiryayyu akwai lalatattu. Ai kun ga ko kwanan baya wannan barawon da aka kama, aka ce wai in kuka je kuka kidnapping kuka samu kuɗi ya kuke ta ya ko mai adalci a cikin mu, mai amana, wanda shi an bashi kuɗin baya cinyewa. Ya ce to hannun shi muke badawa kafin kuma daga bashi a zuwa zauna a raba. Wai ma'ana su ma barayin a cikin su sun san akwai me, akwai mai amana wanda an ɗauka an bashi wai baya cinyewa. To kullum dai ana samun sai kaga akwai mai ɗan dama dama ma'ana a cikin lalatattu. Kenan dai gaskiya ƴan uwa, ma'aikata ayyuka wanda suke na alkhairi, in mun san mun ma wasu alkhairi, mu ga sun yi mana abin da ba daidai ba, to mu yi ƙoƙari mu kafa kafa, mu yi nesa da halin da suke ciki ko kuma da yawan cuɗanya da su, dan kar mu je mu ma kuma mu zo mu lalata ayyukan mu gaba ɗaya. A nan insha Allah za mu kwana, sai kuma gobe sai mu tashi daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai da sai daga Allah tabaraka ta'ala, mu da ku Allah ya tara mu a cikin lada. Abinda yake na kuskure daga gare mu da daga shirin Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah ya shirye mai shirye zuriya mu baki ɗaya. Yana bacci ne kaga ai minti biyu a gara ko. Allah subhanahu wataala ya shirye mai shirye zuriya mu baki ɗaya. Allah ya shirye shugabanninmu da masu ba su shawara da kimsa mana sa adalci mu da su a cikin zukatan mu. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke lafiya Allah ya kara mana. Allah ya sa mu rayuwar mu albarka. Allah ya albarkace mu da wannan ayoyin da muke karantawa muke fassarawa. Allah ya albarkace mu da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya albarkace mu da dacewa da daren Lailatul Qadri. Allah ya albarkace mu ya datar da mu da duk alkhairin da ake samu a Ramadana. Dukkanin sharrin da ke da kwai ciki kuma Allah ya kare mu. Allah ya sanya mu cikin da zai yi wa bayin da zai yi wa gafara, wanda zai yanta daga barin shiga wuta. Muna fatan gabaki ɗaya mu Allah subhanahu wataala ya tara mu a jannatul firdaus.
Allah subhanahu wataala ya sa gaba ɗaya mu gudu tare mu tsira tare. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa ka a nemi wani a cikin mu aljanna a rasa, da masu kallon mu da sauraron mu baki ɗaya, kowa buƙatar shi ta alkhairi Allah ya biya mashi, abin da mu roƙa mana alkhairi Allah ya bi mu sani, Allah ya ba mu da sharri kuma Allah ya kare mu. Allah subhanahu wataala ya saka mana alkhairi baki ɗaya. Ba Allah da ya gina masallacin Allah ya saka masa alkhairi. Kamar yadda muke haɗuwa nan Allah hada mu aljanna. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Litinin. Yau muna 24 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan Abril shekara ta 2022 miladiyar Isa dan Maryam alaihi wassalam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da kaddarawarsa ya sare mana sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka da ke unguwar Alɗan Tsoho, gidan Alhaji Baba Ahmad Risa, garin Maradi, Jamhuriyar Nijar, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatar da shi a kowace rana a wannan wata mai albarka, wanda yau shine zama na 23 a cikin darussan da aka gabatar a wannan wata wanda yake mai albarka, wanda a jerin darussan mu kuma shine darasi wanda yake na 84 kenan. Idan ba a manta ba, ba mu gushe ba dai muna cikin wannan sura mai tarin albarka, ita ce Suratul Baqara. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 264, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Yau da izinin Allah za mu tashi akan aya ta 265, faɗin Allah ta'ala: wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtiga'a mardatillah. Faddal ala rabbik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa masalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ibtiga a mardatillahi, dan neman yarda Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tasbitan min anfusihim, da kuma gaskatawa daga zukatansu. Sun san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya ce a ciyar, kuma aikin Allah ne suke, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su lada. Kamasali jannatin, Allah ya ce misalin ciyarwa irin wayannan bayan Allah da suke yi dan Allah kamar misalin wata gona ce bi rabwatin, da take kan tudu, take kan jigawa, asabaha wabilun, sai mamakon ruwan sama ya same ta, ma'ana ruwan sama wanda yake mai tsanani, fa'atat ukulaha dhifain, sai ta bayar da abin da ta saba tsararwa linki biyun yadda take bayarwa. Ma'ana yadda idan misali sauran gonakai ana samun dame 10, ita sai ta ba da dame 20. Ko kuma fa'atat ukulaha dhifain, ya zama saboda kan tudu guri ne wanda yake mamakon ruwa yana dacewa da shi, kuma ƙarancin ruwa yana dacewa da shi. To saboda sanyi da ɗaukar raba da gurin ke yi, sai ta bayar da a dama aka yi shuka har sau biyu, ba na aka yi noma aka girbe, kuma kafin wancan da ke kan gangare ya kammala, Nuna kuma aka sake shukawa kuma ya sake tsirawa. Fa in lam yusibha, Allah ya ce idan kuma bata samu, fa in lam yusibha wabilun, idan ba a samu mamakon ruwa ba mai yawa, fa tallun, ko dan yayyahi aka yi, yana isa gonar da ke kan tudu, wadda take kan jigawa, ma'ana sai ta fitar da 'ya'ya, sannan kuma kaga ta yi yawa, sawa'an dai ko da an yi ruwan sama mai tsanani ko kuma ruwan sama ya yi karanci. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka ne misalin wanda suke ciyar da dukiyoyinsu don Allah. Ma'ana idan da yawa suka ba da, za su samu ladan su cikakke, idan kaɗan suka ba da kuma za su samu ladan su cikakke. Wallahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Ya san waye ya ciyar dan shi, ya san waye ya ciyar ba dan shi ba. Da haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai yi muku sakayya. Yan uwa, ba mu gushe ba ne, har yanzu duka wannan ayoyi suna magana ne akan ciyarwa dan Allah Tabaraka wa ta'ala. A jiya mun karanta ayoyi wanda suke bayani yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake lillinka wa dangane da dukkan wanda ya ciyar da dukiyar shi dan Allah. Ma'ana ƙarancin abin da za a baka shine a linka maka haso 700, har zuwa kuma ga linkin da ba wanda ya san adadin shi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ciyar da dukiya yana daga cikin mafi kyan hanya wadda mutum zai gina lahirar shi da gaugawa. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana ta maganar a ciyar, a ciyar, wanda har ayoyin da za mu karanta a gobe da jibi kila duka suna magana ne akan ciyarwa. Da yawa yadda Allah subhanahu wataala ya yawaita magana akan ciyar, wannan abu ne wanda yake mai girma. Ashe kuma muka ce aiki ne wanda yake ya shafi kowa da kowa, sawa'an da talaka da mai kuɗi, kowa ya ciyar saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda a nan muke faɗakar wa junan almajirai da malamai, ma'ana a dage kowa ya koyi sana'ar yi. Kar ya zama ka haddace wayannan ayoyi amma ana aikin Allah ya zama wanda za su yi daban. Kamata ya kai da ka haddace ayar, ka haddace hadisan da suke magana a ciyar don ɗaukaka addinin Allah, to ka yi ƙoƙari kai ma ya zama to kana badawa. Kuma hakan ba zai taɓa kasancewa ba, dole sai mutum ya koyi sana'ar yi. Ma'ana malami ya zama yana da aikin da yake yi, ɗalibi ya zama yana da aikin da yake yi. Da wannan sai ya zama to an tsare addinin musulunci kuma an yi addini akan daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alƙawarin lillinkawa, ya ce wa masalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu. Sanda aka yi maganar sabilillah, ana magana duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, kamar yadda da dama daga cikin malaman tafsiri haka suka yi bayani. Kenan dan haka wannan ciyarwa kuma dan ɗaukaka addinin Allah abu ne wanda yake mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ciyarwa ta zama ita ce mafi tsane wanda dan adam zai nemi gidan aljanna da haka. Kuma ba da wanda zaka ɗauka kai ba zai taɓa rage abin da kake da shi ba. Manzo Allah ya ce ma na qasar sadaqatun min mali, ma'ana ba yadda za a yi bayarwa ya rage dukiya. Har ma a cikin wata ruwaya aka ce bal yazidu, bal yazidu, ma'ana ciyarwar karawa ne take abin da aka ɗauka aka Badar akan ka'idar, saboda Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, ma'ana duk abin da kuka ɗauka kuka bayar, in dai kun ba da shi ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai mayar muku, ma'ana zai mayar muku da gurbin. Kuma mun karanta hadisi tare da kuma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani, babu wani yini da mala'iku guda da za a waye gari face sai Allah ya saukar da mala'iku guda biyu. Wayannan mala'ikun guda biyu addu'a suke, Allah ya sa su ika yin addu'a ga yan adam. Ɗaya yana ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ɗaya kuma yana ce Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ya ɗauki dukiyar shi ya ba da dan ɗaukaka addinin Allah, ya ba da dan neman yarda Allah Tabaraka wa ta'ala, ya Allah subhanahu wa ta'ala ka mayar musu da gurbi, Allah ka sa albarka a cikin dukiyarsa. Ɗaya kuma yana ya Allah, dukkanin wanda ya matse bakin aljihunsa aka ce a taimaka dan Allah, yana da damar taimakawa ya kiya, ya Allah ka jarrabe shi ka halakar da wannan dukiya. Shi yasa a ka'ida malamai suka ce wannan alkawari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, kuma da yasa mala'iku guda biyu su sauko yayi alkawari ne dan in sun yi addu'a zai karɓa su. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, aikin su yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Kenan dan haka ashe Allah subhanahu wataala da yasa su yi addu'a zai karɓa ne. Aka ce ka'ida ce, in ma a tambaye ka ka ɗauka ka ba da, ko kuma ka sa a ba da idan kana tunanin cewa baka da abin badawa, amma kila ka gaya wa shi zai iya ɗauka ya ba da, ko kuma in ba haka ba ka yi magana wadda take kyakkyawa, in ba haka ba kawai ka sa lokaci ka gani. Ma'ana abin da aka nemi ka taimaka kin nan ka kiya, to wallahi ka jira, kila kana hawa mota ka sai ta samu matsala. Wannan abu in ka ki ba da shi a hanyar Allah, dole sai mota ka ta cinye shi, ko kuma abin hawan ka mashin ɗinka sai ya tsaya, ko kuma wata keken ka sai ta tsaya, ko kuma dai kana shiga gidanka sai a ce maka matar ka ba ta da lafiya. Ka'ida ne, inda aka nemi taimako ka ba da dan Allah, in baka ba da ba, to wallahi dole sai dai an jarrabe ka, dukiya sai ta lalace. Ma'ana dole sai ka sanya ta ko a sayan magani ko kuma a cikin wani al'amari wanda yake na daban.
Da haka dai Allah subhanahu wataala yake ta magana, za mu gani akan al'amarin ciyarwa. Duniyar kuma Allah subhanahu wataala gaba ɗaya, kamar yadda zo cikin hadisin Abi Kabsha al-Anmari, Amr bin Sa'ad al-Anmari yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniyar nan ta mutane ne guda huɗu. Ma'ana mutum na farko shine wanda dama Allah subhanahu wataala ya bashi dukiya kuma ya bashi ilimi, abdur razaqahu Allahu malan wa razaqahu ilman fa huwa yattaqi fihi rabbahu wa yasli fihi rahimahu wa ya'lamu anna lillahi fihi haqqan. Ma'ana mutumin da Allah ya bashi dukiya ya bashi ilimi kuma ya zamanto yana jin tsoron Allah da wannan dukiyar, yana aikin Allah da ita, sannan bayan yana sadar da zumunci shi da wannan dukiya, kuma ya san cewa akwai haƙƙin Allah a ciki. To wannan annabi ya ce shi ne afdalul manazil. Allah ya yi ka ga ka malami kuma ga kanan kana da abin hannunka, ma'ana kana sana'a. Dan duk inda ake magana a addini to ana maganar kowa da yin sana'a, babu maganar malami, babu wanda ba malami ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun gani Allah Tabaraka wa ta'ala aya ya sauka masa, ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa annahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbiruna wa kana rabbuka basira. Ma'ana babu wani annabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo face sai da ya kasance yana zuwa kasuwa suna cin abinci kuma suna yin kasuwanci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin farkon abin da kafiran Qurayshawa suka gora masa da shi, suka ce da shi wa qalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Me ya samu wannan annabi a ce shi ma yana cin abinci yadda muke ci kuma yana zuwa kasuwa? Kenan haka zaka duba duk a tarihin magabata, Abubakar Allah ya kara mashi da ran da aka nada shi khalifanci, a ranar kai tsaye da kishi kashi zai je kasuwa. Aka ce ina zaka ya khalifata Rasulullahi? Ya ce shi kenan dan an nada ni shugaba kuma sai in fasa neman abinci. Ashe dan haka karatu addini ne, amma ka je ka koyi sana'ar da zaka yi kai ma ka samu duk lokacin da za a yi aikin Allah kai kai. Umar dan Khattab ya ce sun kasance da shi da wani suna raba kwanaki makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya ya zauna a gida, ɗaya kuma ya tafi makarantar manzon Allah, ɗaya kuma ya zauna a shago. Washe gari Umar ya ce ni zan tafi makarantar manzon Allah, shi kuma wanda ya zauna a shago. Ma'ana haka suke yin masaya. Kenan ba a yarda ba kawai ka ce kai karatu zalla za ka yi ta yi da wannan sai ka bace a addini, sai a buɗe ka da dukiya. To da haka Allah subhanahu wataala kenan ya sanya na biyu kuma shine mutumin da ya zamanto ko da baka samu ilimin ba, ko da baka samu kuɗi ba, a kaddara ba malami ba ne ba kai, ba mai dukiya ba ne kai, to amma sai ka zama kana da kyakkyawan niyya. Kullum kana kallon malami yana karantarwa, kana kallon malami yana koya mutane karatu, kana kallon malami yana faɗakar da mutane yana wa'azi, kana kallon mai dukiya yana ɗauka yana ta badawa dan Allah, shine gina masallatai, shine gina makarantu, shine tallafa wa marayu, shine gina al'ummar da ake rayuwa a ciki. Kai ma sai ka ce kai wallahi ina ma a ce ni ma ina da karatu irin na malam wani, ina ma a ce ina da kuɗi irin na malam wani, ko kuma ina ma a ce ina da dukiya irin ta Alhaji wani, in yi aikin Allah kamar da yake. Annabi ce ladan kuɗin ɗaya. In ka kyautata niyya, ya ce fa huwa bi niyyati fa ajruhu ma sawa. Ma'ana ladan ku duk ɗaya ne, Allah subhanahu wataala zai raba muku ba dan komai ba saboda kyakkyawan niyya. Shi yasa ake cewa niyyatul mu'mini khairun min amali, ma'ana niyyar mu'mini ta fi aikin shi. To guda biyu kuma su ne wanda suka tabe, da ɗaya wanda Allah ya bashi dukiya kuma ba ya da ilimi, fa huwa yakhbutu fi mali, yana ta birgima a cikin dukiyarsa, ma'ana yana yin abin da ya ga dama, baya jin tsoron Allah a cikin dukiyar, kuma baya sadar da zumunci da ita, sannan kuma ba ruwan shi da haƙƙin Allah, ma'ana ba ruwan shi da zakka, ba da ma sadaka ta nafila, kawai yana yin abin da ya ga dama. To wannan shine koma baya a cikin mutanen duniya gaba ɗaya. Wanda ya fi shi lalacewa shine kuma kishiyarsa wanda na zaune kawai yana ganin ga wani yana da kuɗi na shigantaka, shikenan sai ka tunanin ina ba shi ma Allah subhanahu wataala ya ba shi dukiya domin ya yi irin abin da wani yake, ko kuma Allah ya ba mu kuɗi mutane su cika zasu kamar da suke faɗa. To wannan sai zama da niyyar shi, shi ma kuma zunubin su kenan duk ɗaya ne. Da haka ƴan uwa, al'amarin dukiya, idan Allah subhanahu wataala ya ba mutum dama ya ba shi dukiya, to ya ƙoƙari ya ga ya gina wa kansa kiyamarsa da ita. Idan kuma Allah subhanahu wataala ya ba mutum mulki ko matsayi, to ya ga ya gina wa kansa lahira da wannan. Idan Allah subhanahu wataala ya ba mutum ilimi, to ya ga ya yi ƙoƙari ya gina ma kanshi lahira shi da wannan abubuwa. Wannan duka matsayi ne da Allah subhanahu wataala yake ba bawa domin ya ga ya kaka zai. Kar ku manta daga cikin sarakuna wanda muka buga misali da su, muka ce akwai sarakuna guda huɗu ko wanda Allah subhanahu wataala ya mallaka musu duniya gaba ɗaya. Akwai biyu kafirai ne, amma sun mallaki duniya gabas da yamma, kudu da arewa. Akwai kuma biyu musulmi ne, bar ma suna cikin bayan Allah salihai, suna cikin annabawan Allah, su masu mallaki duniya gabas da yamma, kudu da arewa. Kafiran muka ce su ne Bukhtu Nasar da kuma wannan Numrud wanda ya kasance yana jayayya da annabin Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Daga cikin wayancan sarakai adalai musulmi shine Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Annabin Allah ne, Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi, Allah subhanahu wataala kuma bai hana shi ya samu dama ba kuma ya je yi kasuwanci domin ya tsare mutuncin wannan ilimin da Allah subhanahu wataala ya bashi. Dan kasancewa galibi ana rudar jama'a, idan misali mutum malami ne yana da karatu ko yana karantar da al'umma amma kuma baya sana'a, to lalace shi ba ta da wahala. Da aka zo Bilkis mai gadon zinare da ake faɗi ko kisa Annabi Suleiman da Bilkis, da ta tashi shi take irin ma'ana malam zalla ne wanda yake zaune shi kenan baya da sana'a ne kawai haka yake. Shi kenan da aka tashi sai Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya aika musu letter, ma'ana akan cewa gaba ɗaya na gayyatar su zo su musulunta, wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin kenan Allah ya sujudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma yukhfuna wa ma yu'linun Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Qala sananzuru asadaqta am kunta minal kadhibin idhhab bi kitabi hadha fa alqihi ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Qalat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Ka kai sai wasiƙa tana zo mata, ita matsayinta sarauniya ce kuma a lokacin kafira ce ba musulma ba. Sai ta gaya wa manya-manyan 'yan fannin da ministoci, ta ce to hoga wasiƙa ta zo mana, ni fa an aiko min wata letter mai girma kuma daga Annabi Sulaiman ne, kuma abin da aka rubuta shi ne Bismillahir rahmanir rahim, ma'ana da sunan Allah mai rahama mai jin kai, kuma ga abin da ke kira mu ya ce Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, ma'ana ku zo gabaki ɗaya ina gayyata ku kuma ku musulunta. Sai ta rasa yadda za ta kiɗi ne, ta ce ya ayyuhal malau aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Me tace? Tace ya ku ministoci, ya ku manya manya, ta kira mala'un daga ciki, ta ce ku bani fatawa game da wannan al'amarin nan, kun san ni ba na zartar da wani lamari fa dole sai kun je da kun ce kaka za a yi, ma'ana dole sai na yi shawara. Kai tsaye ministan tsaro ne ya ce na hannu ulu quwwati, kin san fa muna da ƙarfi, wa ulu ba'sin shadidin, ko muna da ƙarfin yaƙi mai tsanani, kawai wal amru ilayki, lamari yana gare ki, fanzuri ma za ta burne, faɗi me kike so a yi, a je a zo da shi kansu ne man za a kawo miki, ko ki faɗi abin da za a yi. Ka san a cikin kowace gwamnati ana samun irin wannan babu matsala, su in an tashi ko jira suke a ba su umarni su je su zartar. Ya ce na ulu quwwati wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanzuri ma za ta burne. Mahallu shafi nake son kawo a cikin kissai, sai ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha, kun san sarakuna in suka shigo gari lalata garin suke, wa ja'alu a'izzata ahliha adilla, su maida masu daraja masu mulkin sai a bautatar da su, a kaskantar da su, kuma sai a naka wasu, ai haka ake. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaskata ta ce wa kadhalika yaf'alun, haka masu mulki suke. Ta ce amma ku sani ga siyasar da ya kamata, ai duk wanda ya zo da fatawa kowa ne yana son ya ja ka ka zo kai addini, ko malam da yake maka wa'azi yake ce ya kamata ka bar abin da kake, abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, to ku tsaya ku gani. Sai ta sunnar da har yau ake aiki da ita ake lalata malamai. Sai ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanaziratun bima yarji'ul mursalun. Falamma ja'a Sulaiman qala atumidunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Irji ilaihim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha wa lanukhrijannahum minha adillatan wa hum sagirun. Kaga a nan Allah subhanahu wataala sai bayyana mana Bilkisu ta fara sunnanta wannan sunna wadda ita ce a yanzu shugabannin suke amfani da ta zuwa ranar tashar alkiyama. Ta ce ba haka za a yi ba, ba su suna kiran mu ba zuwa ga mu kaɗai ta Allah da bauta, za mu aika musu kuɗi. Eh, bari a yi envelope ta gaske sai a aika. Duk ba haka ba ake, sai a sa malamai su yi shiru, sai aka haɗa envelope ta gaske aka sa makudan kuɗi. Ta ce za mu aika musu hadiyya, fa naziratu bima yarsul mursalun, za mu gani yayi in sun karɓi kuɗi mun san wa'azi ya ƙare, idan ko ba su karɓi kuɗi ba to kuma wanda ba karɓi kuɗi kuma yana da matsala. To shikenan sai ta aika musu wannan kyauta, ta ce man ga wanda suke yin aikin kaka za su yi su dawo. Falamma ja'a Sulaiman, a lokacin da aka kawo ma Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam wannan dukiya, me ya ce? Amma atani Allahu khairu mimma ataku, abinda Allah subhanahu wataala ya ba mu ai yafi abinda Allah ya ba mu. Ma'ana atumiduna ni bimalin, yanzu ni za ku ruɗa da dukiya? Atumiduna ni bimalin fama atani Allahu khairu mimma atakum. Shikenan kai tsaye sai ce ai abinda Allah ya ba mu na ilimi kuma muka tsaya muka tsayi kuma muke sana'a dan mu kare ilimin, ai abinda Allah ya ba mu yafi naku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne kuɗi yake burgewa.
Sai ce irji ilaihim, kuma da musu kuɗin su. Galibi malaman tafsiri suka ce ta aka yi irji ilaihim bi hadiyatihim, kuma da musu kuɗin su, bai karɓa ba. Irji ilaihim falana'tiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wala nukhrijannahum min adillatan wa hum sagirun. Za mu zo musu ta inda ba ta zato, ma'ana za mu zo da runduna ta musamman wanda ba san ta ina za mu fito musu ba, kuma za mu fitar da su suna kaskantar su. Mahallin shahid a nan, Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam, malamai suka ce inda a ce bai da sana'a zai iya ce a maida wannan kuɗin? Kaga ai ba zai yi ba. Kai yanzu yau malam da gidan mun haka ko wannan kuɗin shikenan sai ce a maida? Ai ba zai iya ce a maida ba ko? Kenan dan haka dole ma'ana malamai da ɗalibai sai su tashi su yi sana'a. Kaga abubuwa ne suke faruwa da dama. Akwai wani gwamna mai wayo da aka aiko wasu kuɗi da ya san akwai bala'in da aka shirya ƙarƙashin su. Ana zawa kuɗin sai ya juya musu baya, sai ya ƙi ɗauka, sai ya miƙa ma liman, sai ya ce karɓar riƙe. Da ya bashi shikenan sai aka tafi. Kuɗi masu yawa wajen miliyan 20 haka. Ana tafiya aka yi duk abin da za a yi. Bayan 'yan kwanaki sai umarni ya zo daga sama. Sai aka ce a kira liman to a gaya mashi ga halin da ake ciki. Da aka zo liman sai fara maganganu, a dan me za a ce kaza, dan me za a ce kaza, sai fara wa'azi. Sai ce ka mance da kuɗin da aka aiko kwanan baya? Ya ce wannan kuɗin ka gani na taɓa su? Ya ce na gaba ka taɓa su ba, wa na ba? Ya ce kai na ba. Ya ce to kuma yanzu ma haka aka ce ai. Kenan kaga anan me yake so ya nuna mashi da bai karɓi wancan kuɗin ba a wannan lokacin, da yanzu yana da dama kuma ya ce ba a yi. Kuma dole shi kenan sai a saurare shi. To shi yasa malamai magabata suke zuwa su ma sarakuna wa'azi, idan an ɗauki kuɗi an ba su sai ce a kawai su sun zo ne abin da suke so dai a gaskiya. Shi kenan sai su tashi su juya baya. Amma duk lokacin da ya zamanto za a baka ka karɓa, to ai aka ce dama in kana so duk wanda ya kamu baya kin jayuwa ko? In dai an riga an baka ka karɓa, to kuma sai yanda aka yi da kai. To ba abin da zai sa a aiko maka kuɗi ka ce a maida, in ka san da sharri ne, a ruɗe ka da komai, a ɗauki wata mota a baka, a ɗauki wani gida a baka, a ɗauki wata duniya a baka. In kana son ka kare mutuncin addini, to ya zama malami ne kai kana sana'a. Ma'ana ka kare mutuncin kanka, ba yadda za a ruɗe ka da wani abu. Kaga nan ta sunna wadda take mummuna, kuma ya zamanto mutane da dama suka biyo baya, aka ce ita ce farkon wadda ta fara cewa a gwada mutane da kuɗi. Ma'ana da kuɗi a basu, sun karɓa shi kenan, su karɓa kuma ga yadda zai. Sai Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam sai bai karɓa ba. To kuma har yau shi ne abin da ake. Wallahi ba yadda za, in dai ya zama baka da sana'a yi, a ɗauki kuɗi a baka ki karɓa. Ma'ana dole za a bi ta wannan hanya sai a lalace. Idan muka duba daga cikin wannan sarakuna mun ce akwai Zulkarnain. Zulkarnain shine sarki da Allah subhanahu wataala ya ba mulki, musulmi bawan Allah ne sali. Yana da mulkin duniya gabas da yamma, kudu da arewa. To shi kuma ga wata sunna da sunnan ta alkhairi. Yace idan aka zo a matsayinka na shugaba, jama'ar da suke buƙatar wani abin da zaka amfana da su, abu ne da za a yi da dukiyar ƙasa, abu ne da za a yi da ƙarfin mulki, abu ne da za a yi da wani abu, abin da ya kamata ka yi ƙoƙari ka yi. Shi kuma shi sunnanta sunnar duk inda shugaban ƙasa yake ko minista, kai yarda ka cin hanci. Zulkarnain Allah ya ba mu kissar shi a Qur'ani. A lokacin da Ya'juj wa Ma'juj suka zo suke bata ban ƙasa, suke ɓanna a cikin gari ko ina. Qalu ya Zulkarnain inna Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Qala ma makkanni fihi rabbi khayr fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum rajma. Atuni zubar al-hadid hatta idha sawa bayna as-sarfayn qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni afrigh alayhi qitra famastata'u an yadharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Aka ta suka ya Zulkarnain inna Ya'juj wa Ma'juj, ga fa Ya'juj wa Ma'juj na suna ta banna, suna faransari a ban ƙasa. Fa hal naj'alu laka kharjan, a matsayin ka na mai mulki, shin ba za mu je ba da mu da jama'a mu haɗo kuɗi, mu haɗo wani haraji karo, mu ɗauka mu baka dan ka sa katangar kare tsakaninmu da su, su bar zaluntar mu? Sai ce haba, Allah ya ɗauki mulki ya bani, a bani jagorancin al'umma gaba ɗaya ta duniya, kuma ba zan yi aiki ba sai an ɗauki kuɗi an bani. Ya ce ma makanni fihi rabbi khair. Ai matsayin da Allah ya bani nake darakta a wannan ma'aikata, ko matsayin da Allah ya bani nake jeje a wannan ma'aikata, ko matsayin da Allah subhanahu wataala ya bani nake minista a wannan ma'aikata, ko matsayin da Allah ya bani nake shugaban ƙasa. Ai ba magana kuma in ce a bani cin hanci. Karɓi cin hanci kuma butulce ma Allah tabaraka wataala ne. Sai ce kawai dai abin da nake so fa ino ne bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma, ku kama mana da ƙarfin ku, ku tashi tsaye, shi kenan sai mu yi aikin tare da ku. Wani shi kenan suka zo suka kama aka yi da wannan, sai aka magance komai. Ashe duk wanda Allah subhanahu wataala ya ba mulki, to hanya ce ta ya gina ma kanshi ma'ana lahira. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya ba dukiya, makullai ne Allah ya ba shi ne ya buɗe ya gina ma kanshi ma'ana kasaitaccen gida a cikin gidan aljanna.
Haka kuma malami da Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi, ma'ana ya karantar, in ya zamanto akwai malamai aka ce da dama masu karantarwa, sai ka ce kai naka dole sai an biya ka, babu laifi. Amma babu makaranta ko ɗaya a gari, sai ka ce ba za ka karantar ba, ko ba za ka ba da sallar ba, ko ba za ka yi kaza ba, dole sai an biya ka, wallahi in ka ci haka ka ci haramun. In ka ci haka ka ci haramun. Kenan da haka ake cewa galibi sanya albashi ma ga malamai ko limami ne misali wannan, ko kuma kaza ne, yana zama galibi sanadiyyar fitina da kuma jarrabawa. Dan duk alhajin da yake biyan ka, to kuma gobe sai ya baka umarni, sai ya saka abin da baka so kuma ka aikata. Kila yau ce to sallah gajera muke so a yi, kuma dole a yi gajeren sallah. Gobe ce sallah doguwa muke so a yi, kuma dole a yi doguwar sallah. Ma'ana daidai gwargwadon buƙatar shi haka za a kai addinin gaba ɗaya. To shi yasa dole hanyar da za a bi addini, in malamai suka tsayi jam da kawarsu, to wallahi shi kenan addini ya tafi. Da kaga an samu baraka addini, malamai ne suka lalace. To shi kuma ba yadda za a yi malamai su gyaru sai sun dawo sun fahimci manzon Allah ya yi sana'a, annabawan Allah gaba ɗaya sun yi sana'a, gaba ɗayan bayan Allah magabata da suka wuce, sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'i da duk sana'a suke. To da wannan duk sai a samu sai a tsallake, ma'ana sai ya zamanto ana aiki bisa kan daidai. Kun ga ajiya an yi bayanin kuma da dama daga cikin waɗanda suka kasance suna ciyarwa kin la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al kafirin. Allah ya ce za su ciyar ne saboda sun yi ba dan Allah ba, kenan zai zama ba za su iya samun komai ba na abin da suka yi, kuma Allah ba shi da mutanen da suke kafirai. Nan sai Allah ya ce wa masalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtiga'a mardatillahi, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, amwal jam'i ne na mal, ibtiga'a mardatillahi, dan neman yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sanya mu daga cikin wanda za su ciyar da dukiya dan neman yarda Allah. Ciyar da dukiya muka ce yana da wahala, amma abin da ya fi shi wahala a ciyar saboda neman yarda Allah. Wa tasbitan min anfusihim, da kuma za su yi ne dan gaskatawa da cewa Allah subhanahu wataala ne yayi umarni ya ce a bayar, suna son su saba ma kansu kyauta. Saboda dan ya koya, in yana da dala 100 a aljihun shi, sai aka baka ce a ba da fi sabilillah, wallahi sai ya ɗauka ya ba da. Ita kadai gari shi ne zai ɗauka ya ba da. Me yasa? Ya gaskata alƙawarin Allah, Allah zai mai sakamako, kuma so yake ran shi ta saba badawa ko da abin yana kaɗan. Allah ya ce kamar sali jannatin bi rabwatin, kamar misalin wata gona ce wadda take bi rabwatin akan tudu. Galibi ana cewa Jigawa, ma'ana guri wanda yake tudu ne. Ka san gona da take tudu tafi gonar da take kwari, ma'ana gonar da take kan tudu ta samu guri mai kyau, to amfanin da za ta tsarar ya fi gonar da take kan gangare. Asabaha wabilun, sai kuma Allah subhanahu wataala ya samar mata da mamakon ruwa, ya zama to an yi ruwa wanda yake gamsashe isasshe. Fa'atat ukulaha dhifai, sai ta bayar da ma'ana amfanin gona linki biyu, ma'ana kwatankwaci biyu na irin da sauran gonakin suke ba da. Wasu malamai suka ce tunda tana saman tudu, tana riƙe sanyi da yawa, tana riƙe raba, sai zaman to ta tsarar ma'ana har so biyu, ma'ana an yi shibka kamar yadda ai wasu guri a yankin duniya ana samun haka, ma'ana akwai masu noma sau biyu, ai a yi shibka a girbe, lokacin da muke cikin ranar masu shibka suke, in an sake yi kuma yanzu a sake yi. Fa in lam yusibha wabilun, idan mamakon ruwa bai same ta ba, fatallun, to yayyahi ma ya isa. Kenan ma'ana ruwa wanda yake dan kaɗan idan ya same ta ya ishe ta, saboda kasancewa ita tana kan tudu. Ma'ana dai abin da ake nihi za ta fitar da 'ya'ya kuma su bunƙasa, ruwan sama ji yawa aka yi ko ɗan kaɗan. To haka wanda yake ciyar da dukiyar shi dan Allah, idan ya ɗauka ya ba da, misali an ce ga wani maraya za a ɗauki nauyin shi, abin da ake da buƙata za a ɗauki nauyin makarantar shi da yi mishi sutura da bashi abinci, ana buƙatar misali jika 100. To shi kuma sai zama baya da abin da ya fi ƙarfi shine jika 10. Ya san tabbas baya da ikon da zai ɗauki wannan kuɗin ya ba da, sai ya ɗauki wannan jika 10 kawai sai ya ba da. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi lada cikakke kamar ya ɗauki wannan jika 100 da ake buƙata ya ba da, saboda shine iya daidai gwargwadon ƙarfin shi. Kenan shine misali, kenan idan an yi shine kamar misalin yayyafin kenan. Idan kuma misali yana da dukiyar, madadin an ce ma a ba da jika 100, sai ce a jika 200 ma ya kamata a ba da, dan akwai makaranta kaza da ita tafi inganci ko kuma ita aka fi karatu wanda yake kyakkyawa a ciki. To shi kenan shine sai zama kamar misalin asaba hawa bilun kenan, kamar ruwan sama wanda yake mai tsanani ya same ta. Kenan dai misalin wanda ya ce da dukiyar shi dan Allah, idan ya ba da dukiya da yawa zai samu ladan ta cikakke, idan ya ba da kuma dukiya yar kaɗan to kuma zai samu dai ladan ta cikakke. Wallahu bima ta'maluna basir, lalle Allah subhanahu wataala mai gani ne game da abin da kuke aikata. Idan aka zo gobe ranar tashin alkiyama, Allah subhanahu wataala zai yi bajin kolin komai, za a yi tonan asiri na kowa da kowa, yau mutuwar sara'ir. Ma'ana Allah subhanahu wataala duk zai fito, sai a ce ga Alhaji wane, to shikenan sai ya fito. Alhaji wane ya gina masallaci kaza, A cikin garinsu, ya gina masallaci kaza a cikin ƙasarsu. Haka ne, lalle ya aiki wanda yake ya ciyar da dukiya ko bai ciyar da dukiya? Sai a ce ya ciyar da dukiya. To shikenan, amma bayan haka da ya yi wannan aikin, daga baya ai ya zo yana goranta wa mutanen garin ko kuma mutanen ƙasa. To sai a ce nawa ne ladan shi? Sai a ce zero, bai da komai a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Me yasa? Saboda yayi gori. Sai a ce ga Alhaji wanda shi kuma ya ɗauki nauyin wasu talaka a unguwai, mutum 10 ne, shi ke biya musu haya, shi ke ba su abinci, shi ke ba su abin sha, ƴaƴansu duk shi ya ɗauki nauyin karatunsu. Sai a ce eh, lalle shi ma wannan ya yi aiki. To yanzu sai maganar sakamako, nawa za a bashi? Sai a zo za a yi maganar sakamako, sai a ce amma fa ya aika cutar da su, ya aika gaya musu baƙaƙen maganganu, ya aika musu gori, yana yi musu abubuwa daban-daban, ya cutar da su diya. Allah, nawa ne sakamakon shi? Sai a ce zero, bai da komai. Me yasa? Saboda ya cutar da su da baƙaƙen maganganu, ya aika ba su abin a wulakance ba cikin girmamawa ba. Shikenan, sai a zo kan kuma Alhaji wani, shi ma ya ɗauki dukiyar shi, ma'ana ya taimaka, ya yi kwalta a waje kaza, ya kwalhe kwata ta waje kaza, ya yi gyara a waje kaza, duk a zana irin ayyukan da ya da dama na alkhairi. To sai a ce sai magana sakamako za a bashi. Sai an zo ga maganar sakamako, abin da ya kamata za a bashi abin ne da ya ishe shi, ma'ana ya kasance ya tsirar da shi a gobe ranar tashin alkiyama. Amma sai a ce to game da sakamako fa, Allah yana ganin ya san a lokacin da ya saboda me, sai a ce to fa yayi ne shi dama da mutane su gani. Ma'ana a lokacin da ya ɗauka ya ba da saboda a gaban shugaban ƙasa ne, saboda a gaban gwamna ne ya ɗauka ya ba da, saboda a gaban jama'a ne ya ɗauka ya ba da, saboda wannan ne yayi dan mutane su yaba mishi yana da kyauta. Nawa ne sakamakon shi? Allah sai ya ce zero, bai da komai. Kenan shine wallahu bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wataala mai gani ne dangane da abin da kuka aikata. Ƴan uwa, a gobe ranar tashin alkiyama yana daga cikin babban abin da za a yi mugu wannan dama akan shi. Kaga dai mun yi bayani a baya lokacin da muka fassara faɗin Allah ta'ala an fi mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'ul kafirin wa hum zalimun. Muka kawo misalin ɗan adam in ya zo mutuwa, mala'ika zai ɗauki ran shi. Abin da zai fara cewa a dakace shi ne shine zai ce a tsaya ya ɗauki dukiyar da ya mallaka ya ba da ta dan Allah. Amma kuma ba za a jinkirta mishi ba. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Zai ce Allah a dakata, zan ɗauki duk abin da na mallaka in ba da, ni ma in yi sadaka in zama mutumin kirki. Zan ɗauki duk abin da na mallaka in ba da, kuma Allah zan je aikin hajji, dama ban yi aikin hajji ba. Allah zai ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ba za a jinkirta masa sakan ɗaya, mutum ba za a ƙara mishi ba. To shine a nan sai malamai suke kawowa, aka ce wannan nadamar ma nadama ce mai sauƙi akan nadamar da zai a gobe ranar tashin alkiyama. Ka san idan aka zo aka tara mutane gaba ɗaya, sakamako za a yi hisabi, ga 'yan wuta ga 'yan aljanna. Ma'ana ɗan aljanna sai a ɗauki katin shi na shiga aljanna a bashi a hannun dama, ɗan wuta sai a ɗauki katin shi sai a bashi a hannun hagu. To dukka wannan masu kuɗin da suka ciyar da dukiyarsu saboda cewa ba su ma aikata aikin alkhairin kwata-kwata ba. Misali ga sanan Allah subhanahu wataala ya ba su dukiya, ba su yi aikin alkhairi ba, ana ta faɗakarwa yana cewa wai al'amarin addini in an tashi kamar mu kaɗai ne masu kuɗi, dole mu kaɗai ne za a yi kaza wajen mu. Ka san wani zai ta maganganu haka. Shi ne aka ce nadamar da za su yi a ranar za a ɗauki littafin sa ba su a hannun hagu. To babu nadamar da ta kai wannan. Wa amma man utiya kitabahu, fa amma man utiya kitabahu bi shimali, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya anni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu bima aslaftum fi ayyamin til ayyamil khaliya. To kaga wannan dan aljanna kenan. Shi da ma labari ne wanda yake mai daɗi. Za a ɗauki littafin shi a bashi a hannun dama, yana murna yana cewa ko kalli littafi na, ko kalli littafi na. Kasa ayin mutum ya samu jarabawa, misali a ce ɗanka ko wani yaro a cikin anguwar ku kawai shi kenan sai ya jaraba sai ya samu baka, ai ba sai ka tambaye shi ba. Da an manna wannan sunayen in ya samu, to yana tabowa a guje, a rikice yake, duk wanda ya gani so yake ce mishi eh kiri ilima ba kuma san me yake ni. Na wata tsohuwa wani yaro ya tarbe ta yana ekiri ekiri, ta san me yake nufi, so shi daɗi yake bi, so yake tabbata. To haka ne aljanna. Mana zai ka ce ha umqra'u kitabiya, ha umqra'u kitabiya, ku kalla ku karanta, wallahi na samu dan aljanna ne ni. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, amma ina da yaqini tabbas da ba na san zan gamu da hisabi na haka, saboda Allah ya ce ayi nayi, Allah ya ce a bari na bari. Allah ya ce daga nan fa huwa fi ishatin radiya, sai ya shiga rayuwa ta jin daɗi, rayuwar da Allah subhanahu wataala ya yarda da ita.
Fi jannatin aliya, yana cikin aljanna maɗaukakiya, qutufuha daniya, duk abin da yake buƙata kawai haka zai sai zo daidai da bakin shi kawai shikenan, sai ya shiga sai ya tamna tamna, amma yana so sai ya tamna mashi. Allah ya ce kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha kuna masu jin daɗi, bima aslaftum, saboda ne ba haka nan ba, saboda kun yi aiki a duniya, fil ayyamil khaliya, a wancan kwanakin da suka wuce. Mahallu shahid a nan, wa amma man utiya kitabahu bi shimali, wanda aka ɗauki littafin shi aka bashi, mai kuɗi ne amma ga littafin shi a hannun hagu, mai mulki ne ga littafin shi a hannun hagu. Fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya. Wai yanzu an riga an bashi sakamako, sai shigo cikin jama'a, saboda mutane suna murna, yan aljanna ne, suna jin daɗi, sun bi umarnin Allah a gidan duniya. Shi kuma sai ka ce wallahi ni har yanzu ba a bani nawa ba, wallahi ni har yanzu ba, wai boyewa yake, tsammanin shi kamar cewa abin zai ɓoye. Walam adri ma hisabiya, wallahi ni ban ma sani ba, ko na samu ko ban samu ba, ko a dama za a bani ko a hagu za a bani. Kaga ai abin ba zai boye ba. Sai ka jera cewa ya laita ha kanatin qadiya, ina ma mutuwar da aka yi a duniya an murkushe mu mun lalace shi kenan, eh, an riddige mu, ba za a sake wannan tashin ba. To a lokacin da mutum zai fara nadama da ba ta da amfani, sai ka jira cewa ma aghna anni maliya, wallahi kuɗi na bai mana amfani ba, wallahi duk unguwar mu na fi kowa kuɗi amma kuɗi na bai mana amfani ba, wallahi duk aka samu na fi kowa kuɗi amma kuɗi na bai mana amfani ba, wallahi ni ne shugaban ma'aikata kaza, ni ne na taka matsayi kaza, ni ne na taka matsayi kaza. Sai ce magana anni maliya. To amma kuma kaga nadama ce da ba ta da amfani. Sai ka je na cewa ne halaka anni sultaniya, wallahi mulkin da nake da shi na yi wasa, har ya subuce mun ban iya yin komai ba. Allah ya ce kai, ya bar su, bar mana surutu, khuzuhu fa qulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wa la ta'amun illa min ghislin. Mana Allah dai bayanin irin abubuwan da za a yi mishi. Allah ya ce ku kama shi, ku ɗarme su, ku cilla su cikin wuta kawai, a ɗarme su da sarƙuna, saboda ba su yi imani da Allah ba. An ce su ciyar da dukiyarsu sun ki ba da, an ce su sa baki. Wani fa mulki gare shi, wallahi akwai mutumin da yau in ya daga baki ya ce mutum 100 ga suna kawai ya kirawa ne ya ce wayannan mutanen 100 na sun gaba ɗaya biya musu kuɗin makaranta, wallahi yau za a yi. Saboda me yasa? Matsayin shi yana da mulki. Wallahi masu kuɗin nan Allah Allah suke a ce yau wayannan shugaban nan su nuna musu gaba wannan nauyi da za su aikata. To yana da wannan mulkin, yayi dama ce ba sai ya cire kuɗin aljihun shi ya ba da ba, amma sai bai ba. To a gobe mutum sai ya nadama, kuma a lokacin nadama ba ta da amfani. Shi kuma mai kuɗi da dama ne wanda yake da iko, shi ma zai yi aikin alkhairi amma bai yi ba, ko kuma yayi aikin alkhairi yayi gori, ko yayi aikin alkhairi ya cutar, ko yayi aikin alkhairi yayi riya ba dan Allah subhanahu wataala ba. To wayannan dukkan su la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, ba za su samu komai ba gobe wajen Allah tabaraka wataala. Amma irin wayannan Allah ya ce wa masalul ladina yunfiquna amwalahum, amma misalin siffar wanda suka ciyar da dukiyarsu dan Allah kenan, ibtiga a mardatillahi, kawai dan neman yarda Allah, wa tasbitan min anfusihim, dan gaskatawa sun san gaske ne Allah ya ce ayi, kuma ya ce zai gina gida aljanna, ya ce man dal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifuhu lahu ad'afan kaseera. Sun sani da gaske ne, sun yarda. Sabanin munafikai wanda su su yarda da haka ba, ma'ana kamar sun yi inkari. Allah ya ce to kamar sali jannatin, sai aka kawo tashbihi tamsili, kamar misalin wata gona ce bi rabwatin da take kan tudu, asabaha wabilun, sai mamakon ruwa ya same ta. To kaga ita ko yayi aka yi za ta tsara, balantana aka zuba mata ruwa wanda yake mai yawa. Fa atat ukulaha dhifaini, sai ta ba da abin da take tsirawa linki biyu, ko kuma aka yi noma aka girbe, aka sake yin noma aka girbe. Fa in lam yusibha wabilun fatal, wanda ko da ba ai mamakon ruwa ba, dan tsatsayi ya ishe ta. Kenan da wanda ya ba da kuɗi kaɗan dan Allah zai samu sakamakon shi cikakke in shine iya daidai gwargwadon ƙarfin shi, da wanda ya ba da dukiya kuma mai yawa shi ma zai samu daidai gwargwadon shi. Kenan da haka Allah subhanahu wataala ya ce to haka ne misalin ciyarwa wanda suke ciyarwa dan Allah tabaraka wataala, ko da yawa ko kaɗan, wallahu bima ta'maluna basir, lalle Allah subhanahu wataala mai gani ne dangane da abin da kuke aikata. Ana akwai kirawoyi guda biyu, fa bi rabwatin kinnan an karanta shi bi rabwatin, wanda ita ce kira'a ta Asim da kuma Ibn Amir. Akwai kuma sauran qurra'u jamhur guda biyar kenan, da Imam Hamza da Imam Kisa'i da Abu Amr al-Basri da Ibn Kathir al-Makki da Imam Nafi al-Madani, su duk gaba ɗaya sun karanta bi rubwatin, bi rubwatin. Kenan da haka a larabci ana cewa rabuwa, ana cewa rubuwa, duk da yaren Qur'ani da kirawoyin da suka tabbatar ga manzon Allah ya zo a haka. Akwai kuma a larabci kuma ana cewa ribuwa ko arrabawa, kenan duka shi ya tabbata, amma dai wanda ya zo a Qur'ani shine rabuwa ko kuma rubuwa, abin da da yake nihi Jigawa, wani guri wanda yake kan tudu. Fa'atat ukulaha dhifai, shi ma fa'atat ukulaha dhifai a nan kenan an karanta ukulaha Biskunil mim, kuma an karanta ukuluha kenan bi dhammil mim. Kenan wannan duka kirawoyi ne kuma guda biyu, ma'ana tabbatattu. Ukuluha kenan kira'a ce wadda take ta Kufawa. Idan muka ce Kufawa kenan da su da Ibnu Amir da Abu Amr al-Basri. Muka ce Kufawa su ne wannan guda uku kenan, Imamu Hamza, Imamu al-Kisai da Imamu Asim. To su sun karanta kenan ukuluha da kuma Ibnu Amir shami da Abu Amr al-Basri. Amma shi Abu Amr al-Basri sai inda ke da kwai idafa, kamar ukuluha kenan ko kuma ukulun khamtin wa asil kenan wa shay'in min sidrin qalil. Amma inda babu idafa to shi ma yana karantawa ne kenan ukul kenan biskunil kaf, kamar da Imamu Nafi da Ibn Kasir suke karantawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya ce ku aikata alkhairi ko ku aikata ko ku aikata alkhairi, wallahu bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wa ta'ala mai gani ne dangane da abubuwan da kuke aikatawa, kuma zai yi muku sakamako akan haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yi dan Allah. Allah ya ba mu iko kuma mu ciyar da dukiyar mu saboda Allah. Faddal Allah.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب.
Na'am.
أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a yawaddu ahadukum, shin yanzu ɗayanku na so an takuna lahu jannatun, ya zamanto yana da wata gona min nakhilin ta dabinai wa a'nabin da kuma inabai, tajri min tahtiha al-anharu, wanda koramu suke ta gudana a ƙarƙashin ta, ko ina idanuwan ruwa ne, ba ma sai yayi ban ruwa ba, yana kwance abin shi yana hutawa, kawai sai dai idanuwan ruwa su yi ta ban ruwa. Lahu fiha min kulli samarati, kuma ya zama wannan gona duk wani nau'in ɗan itace na duniya akwai shi a cikin wannan gona, ya zama komai da komai a ciki. Shin ɗayan ku zai so a ce ya samu haka? Kuma yana matsayin haka, wa asabahul kibaru, ga gona nan ta tsira, ga dabinai, ga inabi, ga baban ruwa ake ba, gona take shayar da kanta. Sannan kuma ya zamanto lahu fiha min kulli samarati, yana da kowane irin nau'in ɗan itace na duniya yana da shi, komi da ka sani duk yana da kaza, yana da banana, yana da mangoro, yana da lemun zaki, yana da abarba, yana duk irin nau'in ɗan itace akwai a cikin gonar. Lahu fiha min kulli samarati wa asabahu al-kibar, to kuma sai gashi yanzu girma ya kama shi, ma'ana yayi rauni saboda tsuwa, ba zai iya zuwa ba ya girbe wannan amfanin gonar da Allah subhanahu wataala ya bashi. Kuma walahu zurriyatun du'afa'u, kuma yana da zurriya, yana da ƴaƴa ci ma zamne, ƴan ba ni babu, yara ne kanana gaba ɗaya, yayan shi daga mai shekara 1 sai mai shekara 2 sai mai shekara 3, babban ne ke da shekara 7, kuma ga gonar ta kai, kaga ba su da iko su ma su je su iya yin wani abu. Fa asabaha isaru, ana haka me ya kamata? Ga dai gona Allah ya ba da, kowane irin nau'in da itace akwai a ciki, kaga arziki na ƙarshe, amma yana haka bai riga ya je ba, kuma ƴaƴan ba su taso ba, balantana su ke zuwa su ma su ɗauki wannan amfanin. Fa asabaha isaru, sai isarun ya same ta. Abinda ake ni da kalmar isar shine rihun shadida, iska wanda yake mai tsanani, wanda kuma iskan ya zama fihi narun, a cikin shi akwai wuta. Fa taraqat, da ta zo gaba ɗaya da guguwar wannan da iska da kuna, sai ta kona wannan gonar gaba ɗaya, ya zama ba komai a ciki, komai ya ƙone. Sai ya rasa ta a lokacin da ke da buƙatar ta. Gashi ya manyanta, bai zuwa yi kasuwanci, bai zuwa yi aiki, kuma ga ci ma zaune yana tare da su, kuma dole nauyin su sai sun ci sai sun sha, kuma su san babu ba. Ma'ana za su ce a ba su yanzu da sahe, ya ce babu, da rana ma za su ce a ba su, da maraice ma za a ce a ba su. An ce wani daga cikin manya ma akwai wanda san babu ko su ne mata ko idan sai ka shigo gida sai a tambaye ka ya kamata ka ba da abu kaza, sai ku kwanta shimfiɗa ɗaya, ku tashi da sai kan kauta su ce eh wannan abin da na ce a ba da, kamar kila ko cikin dare aljani ya kama kuɗi. Eh, ka san haka mata suke su ma. To.
To yara ƙanana da mata wani lokaci don haka ne, ma'ana bu san babu ba. Ga mata ga yara ƙanana ci ma zamne. Shikenan a lokacin da yake da buƙata kawai sai ya samu labari cewa gaba ɗayan arzikin nan nashi, gonar da ya dogara a kanta, gafa an yi iska mai kuna ya zo da wuta ya ƙonar da komi da komi, babu komi a ciki. Me za a yi? Kaga za su shiga cikin ɗimuwa, saboda a yanzu babu wata dabara da ta rage tare da su. To wannan misali ne aka buga ga wanda zai ciyar da dukiya dan riya. Ya.